Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruɗin duniya, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma duk waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga Umma Ɗahira. Ummu Ɗahira ita ce ta rubuta muku labarin, wato Nafisat Ismail Lawal, wanda ni Sadiq Namiji zan karanto muku shi labarin. Jihar Kaduna, cikin garin Zaria. A garin Kaduna, ƙaramar hukumar Zaria, unguwar Tudun Wada, Malam Iro mai kifi, sana'arsa kenan siyar da kifi. Gado ne da ya a wajen mahaifinsa marigayi, tun yana saurayi yake sana'ar wadda ta kai yanzu har aure ya a cikin sana'ar. Kuma alhamdulillah yana samu daidai gwargwado, kuma ma har ya rufa ma kansa asiri. Mahaifiyarsa tana raye kuma shi yake kula da ita, tunda shi kaɗai ne ɗa namiji da suka haifa. Sai ƙannensa guda biyu mata waɗanda yanzu haka ma sun yi aure da jimawa. Sai dai Allah ya yi wa ɗaya rasuwa a cikinsu da za ta haihu ne ma lokacin. Shi ya ci gaba da kula da mahaifiyar tasu tare da nashi iyalan, wanda a lokaci ɗaya jinyar mutuwa ta tarar da mahaifiyar ta ce ga garinku nan. Shekaru da dama sun shuɗe, wanda har ga ya kai shi girma ya soma tarar da shi, shi Malam Iro ɗin. Amma har yanzu cikin sana'arsa ta gado yake, wato sai da kifi. Yanzu haka Allah ya albarkace sa da yara guda huɗu mata, wacce matarsa Harira ta haifa masa. A cikin rayuwar Malam Iro akwai dogaro ga Allah da tsantsa tawali'u. Duk abin da Allah ya bashi yana ƙoƙarin karɓa da hannu bibbiyu, sannan kuma ya yi mishi godiya. Sai dai kuma matsala guda ɗaya ce a cikin rayuwarsa da yake samu, wadda kuma a yanzu ta zame mishi babbar matsala da ya yi sanadiyar soma gurɓata rayuwar 'ya'yan shi. Harira mace ce mai tsananin son abin duniya. Haƙiƙa duniya tana matuƙar ruɗanta, wanda ta kai har ma ba ta iya bambance abu mai kyau ko mara kyau a rayuwarta. Ita burinta kawai ta yi kuɗi, ta yi kuɗi. Me zai taɓa, me za ta taɓa ya zamo mata kuɗi, me za ta yi ta samu kuɗi. Sannan a ina za ta samu hanyar da zai kawo mata kuɗi. Shi ne tunaninta a koda yaushe kullum. Tun farkon Harira irin matan nan ne kyawawa da Allah ya zuba musu kyau. Kasancewarta Bafulatana ta cikin garin Zaria a nan anguwar Fulani. Tallan fura da nono take kawowa nan cikin kasuwan Tudun Wada, wanda har Malam Iro ya ganta kuma ta yi masa a zuciya. Babu ɓata lokaci ya bayyana mata irin ƙaunar da yake yi mata. To, ita ma bata jazancin ba, ta amince, domin a lokacin kaf cikin samarinta shi ne wanda take gani yana da ɗan kyan gani da sura mai kyau. Duk da a rayuwarta ta taso ne da burin auren shahararren mai kuɗi ba wai mai kyau ba. Kasancewar yadda ake ce mata tana da kyau gata da diri, irinsu masu kuɗi suke so ake zuga ta da shi, domin irinsu ne ake ajiyewa a gaban mota wai. To, gashi kuma har ta kai wannan lokacin babu wani mai kuɗi da ya taɓa cewa yana son ta ko sau ɗaya. Tun tana saka ran za ta same su domin dai ta ƙi aure. Ta ƙi aure ne tana jiran irinsu, amma kuma shiru kake ji, sai irin 'yan iskan samarin nan dai da suke kawo mata hari ko yaushe. Haƙiƙa ta ji daɗin shigowar Iro cikin rayuwarta, wanda babu ɓata lokaci ta bashi dama ya tura gidansu. Aka yi komai na al'ada da aka sanya musu ranar aure, duk abin da ya kamata an yi. Bayan lokaci ya yi aka ɗaura musu aure ta tare a gidansu. Tana zaune tare da mahaifiyarsa, sai dai kuma tun da aka yi auren ɗabi'un Harira waɗanda bai san su ba suka soma bayyana. Mace ce fitinanniya ga shegen rowa, ko abinci ba ta ba wa mahaifiyarsa, sai dai idan shi ne ya dawo ya nema mata abin da za ta ci da kan shi. Sosai mahaifiyar tasa take kuka da irin halin Harira saboda kasancewarta mace mai haƙuri ita mahaifiyar tasa. Haƙiƙa tana kuntsan baƙin ciki a cikin ranta. Gashi ko kaɗan ba ta ganin girmanta, har zarginta ma take yi, ta yi ta gaya mata maganganu marasa daɗi. Shi kansa Iro haƙuri yake da ita saboda shi ma ɗin irin mahaifiyarsa ne masu haƙuri. Tun yana tanka mata yana tsawatar mata har ma ta zo ta fi ƙarfinsa yanzu, domin a yanzu ta sake kilewa rashin mutunci sai wanda ya daɗu a gunta. Bare ma yanzu ta yi ƙawaye mata masu kuɗi masu hannu da shuni, a wurinsu take koyo duk wasu abubuwa da bata san su ba a da a baya. Ita rayuwarta kawai tana hangen waɗanda suka fita ne, shi yasa ma kullum fitina yake ƙara ƙaruwa a cikin gidansu. Kullum da abun faɗan da za ta yi wa Iro. Ya gaji dai ya ƙyale ta, ya fita harkanta, ya rabu da ita. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Harira ta haifi ɗiyarta mace ta fari. Aka sanya mata sunan ƙanwar Malam Iro da Allah ya karɓi abunsa, Nana Firdausi. A lokacin da Harira take da cikin ƙanwar Firdausi har ma ta kusa haihuwa.
Sai kuma mahaifiyar Iro, Allah yi mata rasuwa, sanadiyan da aka maida wa yarinyar sunanta Ummu Kulsum. Suna kiranta da Ummu, ita dai Harira da sunanta ga kawai take kiranta, babu wani ko kunya ɗin nan irin na saka sunan surkuwa, a'a, kawai sunanta take kira. Bayan kamar shekaru 4 sai ta ƙara haihuwar mace, ita ma aka saka mata suna uwar Harira, Fatima, suna kiranta da Zara. Sai kuma Auta da aka haifa bayan shekaru 3 da haihuwar Zara. Sai dai fa duk da aka haifi yarinyar, Harira ta ɗauri buri na duniyan nan ta ɗaura a kanta, saboda ganin yadda yarinyar ta fita daban da sauran 'ya'yanta. Ta yi kyau ne iya kyau, tsananin kyawunta da kaf 'ya'yanta ba su biyo ta ba. Duk kyawun Harira ta ninka ta kyau nesa ba kusa ba. Shi yasa tun da aka saka mata suna Aisha Humaira, sai ita Hariran take kiranta da suna Arab saboda tsantsan kyawunta. Kuma sunan ta ji shi ne a wajen wasu masu kuɗi da suka sanya wa ɗiyarsu suna Arab, shi yasa ita ma take ce mata Arab. Shi yasa sunan ya bi ta har ma girmanta, wanda daga ita ne kuma bata sake samun haihuwa ba. A wannan lokacin Harira, wacce yaranta suke kiranta da Inna, babu irin sana'ar da bata yi don kawai dai ta farfado da rayuwar 'ya'yanta kuma ta sanya su a inda za su gogayya da yaran masu kuɗi. Shi yasa tun suna yara makarantar kuɗi suke yi. Ita take biya musu kuɗi da komai, bata damu ba sai Malam Iro ya bayar, wanda a yanzu shi kuma yaran suke kiran shi da baba. Sai dai idan ya samu kuɗi ne yake taimaka musu bakin gurgudu sosai, tunda zuciyarsa bata mutu ba. Shi ba irin mutanen nan ba ne wanda suke kashe zuciyarsu domin sun kalli matayensu suna yi. Ba zai iya gani yaran suna rayuwa bai da amfani a tare da su ba, shi kan ba zai iya ba. Sai dai kan bai da wani iko da su, tunda dai sai abin da Hariran ta ce a gidan shi ake yi. Tuni ta mallake shi, domin har biye-biyen malamai take yanzu, baya da ma abin da zai iya faɗa a kanta, sai dai kawai ya zura ido. Tun da yaranta suka girma, bata da wani buri a yanzu sama da su samo mata masu kuɗi. Masu kuɗi take so su kawo mata, kowanne iri ne, idan yana da kuɗi to babu ruwanta ita kan a kawo shi. To tana son yaranta su ma su samu, shi yasa bayan sun gama secondary school, Ummu da Zara sai ta saka su a nan FCE Zaria. Duk sanda ma suka je makaranta suka dawo, za ta ɗaura musu tallan shinkafa su shiga cikin kasuwa su yi talla. Ita a ganinta idan suna yawon kwararo kwararo, hakan ne zai sa masu kuɗi su gansu har ma su zo gare su, domin dai akwai kayan alatu. Yayin da ita kuma Firdausi tana zaune a gida ta ƙi makaranta saboda ita bata da buri sama da ta yi aure. Kasancewar rayuwar gidansu yana mugun ɓata mata rai. Kwata-kwata ta tsani halayyar da innar tasu take shirin jefa su a ciki. Shi yasa ita kaɗai ce ta fita zakka a gidansu, wadda ita ta biyo halayyar mahaifinsu sak. Shi yasa yake tsananin ƙaunarta saboda tana bin maganarsa. Yayin da ita kuma Inna Harira ta tsane ta, ta kuma fita harkanta. Dalilin da yasa ta ce ba za ta biya mata kuɗin makaranta ta ci gaba da karatu ba, tunda dai ba ta yi mata biyayya. Ita kuma dama bai dame ta ba, bare ma ta saka hakan a cikin ranta. Duk da babansu ya yi mata alƙawari idan har ya samu kuɗi a wannan shekaran zai saka ta a makaranta, sai ya rinka bin 'yan uwanta. Ta rinka bin 'yan uwanta suna tafiya, shi kuma zai bakin ƙoƙari in har ya samu ta fara zuwa makaranta din, to duk wasu bukatu na makaranta din zai bakin ƙoƙarin sa ya gani yana biya mata. Amma ita fur ta ce a'a, ba ta so, ta ce mishi ita aure take so yanzu. Kuɗin da zai saka ta a makarantar gwara ya siya mata kayan ɗaki. Kasancewar tana da saurayin da yake neman ta tun tana a secondary school, sun shaƙo da shi sosai. Ɗan Kaduna ne amma yana zaune ne da kakarsa a nan cikin garin Zaria. To hakan ya yi wa baba daɗi, shi yasa ma ya samu Nafi'u saurayinta ya ce mishi ya turo magabatan shi a ɗaura musu aure. Abu kamar wasa fa har aka sanya ranar auren su kusan shekaru 2. A haka baba ya kurɗa kurɗan shi har ya samu ya yi mata komai da uba yake yi a matsayin shi ya haifi ɗiyarsa. Ba tare da ko sisin inna ba, tunda ita ta ce ta ƙi bin umarninta sai abin da take so za ta yi. To ta je ta yi auren idan hakan shine zai fishe ta. Haka kuwa aka yi aure, lokaci yana cika, aka kai amarya gidanta da ke can cikin garin Kaduna. Alhamdulillahi, Nafi'u yana da rufin asiri daidai gwargwado tunda da yana aikinsa kala-kala. Haka da ya fi ya mafi ma Firdausi tunda dai ta yi aurenta ta baro gidansu. Su ma ƙanninta tana fatan a ce wata rana su gane gaskiya, su gane cewa inna tana saka su ne a cikin ruɗin duniya, wanda hakan babu inda zai kai su sai dai da na sani a nan gaba. Karamar ƙanwarsu wato Arab, wacce a yanzu tana SS2 ne, ita kuma Inna Harira tana mata awara ne da yamma tana siyarwa a can bakin layinsu. Gaba ɗaya yaran banda Firdausi da ta ɗaura su a turban da take buƙata, kuma su kansu sun tashi idanuwansu a buɗe, ba sa da buri sama da su cika wa uwarsu burinta.
Su kansu suna jin haushi, musamman ganin su a gidan ƙasa, gidan talakawa. Ga ƙawayensu duk yaran masu kuɗi, shi yasa ma ba sa da aiki sai ƙarya. Idan ka gansu ba za ka ce yaran talaka ba ne, saboda suturun da suke sakawa a jikinsu. Kamar ba za su taka ƙasa ba don yanga da iya yi. A duk cikin su ukun nan, Arab ta fi su fitsara da rashin kunya, domin ita halin mahaifiyarta ta ɗauka sak, ta zarta ta ma a son kuɗi. Dalilin da yasa kenan ma ta soma ba wa maza kanta tun a wannan lokaci, don kawai dai ta samu abin duniya. Ga ta da samari ta ko'ina, duk inda ta gifta sai ta samu saurayi, sai dai ita babu aure a tsarinta a cewarta sai nan gaba, sai ta gama karatu sannan za ta yi aure. Dalilin da yasa take gara kan samari kenan, ga ta da kayan alatu, ga shegen wayo, sai ta ci kuɗin saurayi kuma ta hana shi abin da yake so ɗin, sai ta gama ja mishi rai ko kuma ma ta gama wulaƙanta shi tukunna in ma zai samun kenan. Arab kenan, yarinya mai zamani wacce take cin duniyarta da tsinke a yanzu. A duk faɗin Tudun Wada da kewaye babu wanda bai santa ba. Har kirari ake mata da suna Arab matar manya, kin fi ƙarfin yaro. Yau ma kamar kullum yadda Inna Harira ta saba yi wa Arab awara domin ta fita mata da shi, hakan ne ta yi mata yau ma. Sai dai kan na yau fa yafi na kullum yawa saboda ganin yadda ake ciniki sosai. Bata daɗe ba ta daɗewa yake karewa idan ta fita da shi, domin ba laifi awaran akwai daɗi. Shi yasa ma ta ce wa Arab ɗin, autana yau da yawa ma zan yi miki tunda dai na ga kina dawowa da wuri yana karewa. Arab ta ce ai kuwa in na dama ina son ma in yi miki magana ki ƙara yawan shi, dan ma na ga ba isan su suma yake yi ba awaran wallahi. Baki Inna Harira ta washe ita kuma tana cewa ai dole ne su sa su so awaranki saboda daɗi. Ni na san na iya ai, ko kayan da nake kashewa wannan awaran dole ma su rinka santin shi ai. Dariya daga Arab har Umma suke ta yi. Ummu ta ce, Inna, aini ina ganin hannunki ne mai albarka. Ko abincin nan da muke fita da shi fa baki ga yanda ake wawa ba wallahi, mu ma idan ma za ki sake yi mana sai ki ƙara yawan shi. Ki haɗa ma har da kunun aya don ma shi ma ana yawan tambayar mu a wurin sai da abincin mu. To shikenan, Allah ya kai mu goben za a ƙara. Dama ina ta tunanin ma siyan fridge wallahi. To yanzu dai tunda dai kin ce haka, kin ga ban ga ta zama ba. Yanzu ki taso ki shiga kasuwa sai ki siya min abun kunun mu fara mu gani. Allah dai ya ba mu sa'a. Amin amin. Duk suka amsa daga Ummu har Arab ɗin. Sai Inna Harira ta kuma cewa yi sauri don Allah wata ki shirya, yanzu nan zan yanka miki ki wuce. To Inna. Arab ta amsa mata tana tashi daga bakin ƙofa da take zaune tana yanka kumba. Ta wuce cikin ɗakin su, kayan jikinta kawai ta cire ta ɗaura zane daga iya ƙirjinta. Kana ta fito kanta babu ɗan kwali, ta kamfaci ruwa a rijiya ta shiga wanka. Ta jima kafin nan ta fito tunda dama haka ta saba yin wankanta. Bayan ta shiga ɗaki ta gama shiryawa ta fita a waje. Ko in ce ta fito waje. Ummu ta soma koɗa ta ne tana cewa iye ƙanwar mu, kin ga yadda kika tsotse kuwa? Anya wannan ba za ki haɗa gosulo a titi ba, tirƙa shi. Kai, yarinyar nan kina ji da abin. Dariya kawai Arab ɗin take tana duba jikinta. Yayin da ita ma Inna Harira sai washe baki take tana koɗa ta tana cewa ‘yan mata na tafi na kowa kyau. Iye, kin yi kyau sosai autana. Na san yau akwai kasuwa kenan. Fari tai da manyan idanuwanta nan, masha Allah dama ta iya juya su. Tana ta taunancin gam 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 kwas kwas. Yayin da ta furta sosai ma inna, sai mun dawo kawai da yake ta mana addu'a. To Allah ya tsare, Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Allah ya sa a samo mana rusasshen mai kuɗi wanda ma zai kai ni ma Makka bana. Amin amin innarmu. Duk suka amsa suna dariya. Ke ma tashi ki shirya ki wuce kasuwan nan, kin ga ma yamma tana yi. Ta yi magana tana kallon Ummu. Ita kuwa Arab ƙaton faranti da aka jera mata komai kama daga kan icce, matsama, ashana, kalanzir, kifi, tankiya da roban zuwa dai awaran dai idan ta tsame su, duk ma abubuwan da ake amfani da su wanda za a soya awara da duk wasu abubuwan da za a sarrafa duk suna nan akan faranti saboda ƙato ne. Sai ta riƙe roban awaran a hannunta tunda shi ma mai hannu ne. Irin bokitin nan ne dai fari amma ƙato sosai. Ta yi wa dai innan sallama ta fice a gidan tana ci gaba da taunan cingam ɗinta kwas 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 karas kas kas kas. Kawai dai ake ji tana tafiya kamar ma za ta karye tsaban yanga. Sai da ta ɗan yi ɗan nesa da gida sannan ta hangi zaran su a cikin wata ƙatuwar jeep ita da saurayinta. Shi yasa ma ta nufi wajen don ma ta ƙi wucewa sai ta kwashi rabonta. Tunda ta hangi wannan motan to akwai maiƙo a wajen. Shu'umin murmushinta ta sake har ma da cizon laɓɓanta. Tana wani gyaran tafiya ta cikin tsananin yanga ta nufe su tare da rangaɗa musu sallama. Gaba ɗayansu suka kalle ta suna amsa mata sallama. Yayin da Zaran ta ce a'a, Har kin fito auta? Ya tsine fuska ta tana kallonta ta ce, "Eh wallahi na fito, shine na hango ki na ce to bari in zo. Dama in nace ta ce idan na ganki in amshi ₦200 zan ƙara ice da shi, sannan kuma in siya yaji da sauran." Zara ta ce, "To ai ni bana da kuɗi, ban fito da kuɗi ba, sai dai ki ko." Tun kafin ta ƙarisa zancen saurayin nata ce, "A baby, bari in bata." Sai ya sanya hannu a cikin aljihu cikin sauri ya zaro kuɗi daga ciki. Kirgawa ya soma yi masu ɗan yawa. Yayin da Arab sai zuba murmushi take har ma tana leƙawa tana ɗan baƙi. Idanuwan da suna ware a sama tana ganin yadda yake sarrafa hannayen nashi wajen ƙirga kuɗi. A zuciyarta kuma tana ƙirgawa ko in ce tana ƙiyastawa. Sai da ya ƙirga 10,000 cif kafin ya miƙa mata yana yi mata murmushi ya ce, "Yauwa ƙanwata, gashi." Ta miƙa hannu a cike da yanga ta amsa, still dai tana murmusawa ta ce, "Na gode." Murmushi ya kuma yi ko kyafta idanuwa baya yi a kanta ya ce, "Babu komai ‘yan mata, yi wa kai ne. Amma baby, ƙanwarki ce da gaske dan Allah?" Ya ƙara yin maganan yana mayar da idanuwansa akan Zara domin dai ga baki ɗaya kama kuma ko riga da kusari ya riga da ya abun nan. "Eh wallahi ƙanwata ce love. Ita ce dai take bi na kuma ita ce ma ƙaramar mu." "Masha Allah, gaskiya kyakkyawa ce. Ga kama nan ma na gani saboda duk kuna yanayi ai." Dariya kawai Zaran ta yi. Inda ita kuma Arab ta lankwashe murya tana sake yi mishi godiya irin dai yadda dai kuma kun sani dai. Ya ce, "A babu komai, ki je kawai kanwata na, ba wani abu." Da haka ne ta wuce ta tafi, Zara na mata sai ta dawo. Tana wucewa sauran ya ce, "Baby, gaskiya duk ta fi ku kyau wannan kanwar taku. Wow, Allah ya halitta a nan." Haɗe fuska ita kuma tai tana cewa, "To me kake nufi ne wai? Kake ta koɗa ta a gabana?" Murmushi ya ce, "Baby, sarkin kishi. Ai saboda tana kanwar ki ce nake koɗa ta a gaban ki, amma babu wani abu a raina. Yanzu mu je shan ice cream ɗin ko mu fasa?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Mu je mana idan ma har ba za a jima ba." "No baby, ba za mu jima ba wallahi, just 30 minutes ma ya isa." "Okay, mu je." Daga haka suka rufo ƙofofin mota sannan ya sake jan mota suka fita. Wayanta ne ta soma ringing, sai da ta ɗan dakata daga tafiyar yauƙi da take yi tare da ajiye roban awaran nata ta soke hannuwanta a cikin aljihun doguwar riganta tare da zaro wayanta tana kallon mai kira. Sunan Bestie ne ya fito ɓaro-ɓaro a kai. Ba tare da jan lokaci ba ta picking call ɗin tana kara wayar a kunnenta. "Ya dai bestie? Lafiya? Ke nake jira tun ɗazun fa, gane a wajen suyanki. Ko dai yau ba za ki ba ne don na ga ma time yana wucewa." Ya mutsa kyakkyawan fuskar ta yi cike da yanga irin nata ta ce, "No, gani nan a hanya ai. Ina zuwa." "Okay, ki sauri dan Allah, akwai labari wallahi." "Haba nawan." Ta yi magana tana ɗan sakin fuskar ta kaɗan. "You just have to come and see for yourself." "Okay, I'm coming." Sai ta zare wayan a kunnenta tare da zura ta a cikin aljihu. Sannan ta ɗauki roban awaran ta ci gaba da tafiya. A haka tana yi kamar ba za ta taka ƙasar ba har ma ta fita layin gidansu. Duk inda ta wuce gungun maza kallonta suke yi. Majority wasu gulmanta suke yi, ƙalilan kuma suna mata magana kasancewar mutanenta ne. Sai dai kan ta gaisa da su kawai dai ta wuce har sanda ma ta kai babban titi inda take yin tuyan awara. Da sauri Ibrahim, her friend, ya taso daga saman wani benci da ke gaban shago a wajen. Ya sauke mata farantin saman kanta yana dariya tare da cewa, "Oyoyo my bestie, I been see you before everyone." Murmushi tai tana ijiye roban ta ce, "Ni ban ga alama ba. Bayan yau kwata-kwata ma ban ganka ba sai yanzu. Ina ka shiga ne?" Ta ƙare magana tana narkar da manyan idanuwanta a cikin nashi tare da sauke mishi wani kallo da ke rikitar da duk wanda ma ta yi ma shi. Shi ma ɗin kafe ta yi da idanuwa yana cizon laɓe cike da tsantsar sha'awarta da ƙaunarta ya ce, "Oh my bestie, me kika ce ne? Me kike ci kuma na zuba na baka na zuba? Ai abin da ya sa na kira ki kenan ki ƙariso don ma in shafa miki labarin abin da yake faruwa. Amma tukunna dai bari ma in soma hura miki wutan nan don ma na ga ma time na gudu." Sai ya saurin ɗaukan irin tankiyan nan ya ijiye sannan ya soma jera itacen a ciki. A haka dai ya gama ya hura wuta. Ita kuwa har ta saka kujera ta zauna suna magana tsakiyansu. Wani almajiri ta kira ta kalli Ibrahim ɗin tare da cewa, "Bestie, ba shi kuɗi ya ƙaro min ice, don wannan ba zai ishe ni ba." "Ok, nawa kike buƙata?" Yayi magana yana ɗago kai tare da kallonta. "200 is okay." Sai ta kalli yaron ta ce, "Ka siya min ice ne na 100, sai yajin 50." "To," ya ce yana amsar kuɗin a wajen shi. Komai Ibrahim ya mata, hatta da ɗaura wuta Ibrahim ne ya yi. Har zuba mai Ibrahim. Sai da ya yi zafi sannan ita kuma ta soma jefa awara tana cewa, "My bestie, ba ni labarin in sha, na ƙosa." Dariya ya ce, "Arab, sarauniyar son labari. Yanzu kuwa Sai ya gyara zama a saman bencin da ya ɗauko. Ya zauna da kyau. Har zai soma magana kuma sai wani saurayi ya iso wajen yana kiran sunan shi tare da bashi hannu suka gaisa. Sai ya zauna akan bencin shi ma yana kallon Arab tare da cewa, "Kin fi ƙarfin yaro, ya ne?" Tashin hankali. To, duka duka dai anan wurin zamu dakata da ni da ku, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Allah ya sa dai ba za ku ɓata rai ba, kamar yadda na sanar da ku cewa za mu haɗa littafi na gaba ɗin. Wannan somin taɓe ne, wannan somin taɓe ne, wannan somin taɓe ne daga cikin labarin Ruɗin Duniya. Kada ku bari fa ku ce ba ku bin wannan labarin, domin labari ne wanda ya ɗauko abubuwa da dama, ko da yake ai ku ba baƙin labari bane ba ma. Daga kun fara kun san menene a cikin labari, wato ina nufin kun san irin naku, kun ma san irin ba naku ba. To wannan labarin dai na san irin naku ne. Akwai soyayya, akwai ƙauna, akwai kula, akwai al'ajabi, akwai darussa da dama. Kai, kuma kun gani fa mata har huɗu ne a cikin labarin. Kuma kowace da kalar rayuwar da za ta yi, da mai buri, da wacce ba ta da shi, da wacce take so, da wacce ba ta so, da duk fa akwai fa. Ku dai kawai ku bi mu duka mu zo mu je a cikin labarin don jin yadda abubuwan za su ci gaba da faruwa. Ni dai a nan wurin zan dakata da ni da ku, amma an jima za mu dawo mu ci gaba da ni da ku ɗin duka tare ko? Kada dai ku fasa bin wannan labarin, sunan shi Ruɗin Duniya. Kuna iya ma dubawa a tasha a YouTube ko, Ruɗin Duniya sunan labarin. Yawa, na gode.